A safiyar Asabar ɗin nan ne ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta gudanar da wani tattaki daga sakatariyar ƙungiyar zuwa fadar gwamnatin jihar Kano da nufin zaburar da gwamnati akan ƙara zage dantse wajen yaƙi da matsalar tsaro. Da yake jawabi a lokacin tattakin a ƙofar fadar gwamnatin jihar Kano, shugaban ƙungiyar Barista M.A. Lawan ya ce duba da matsalolin tsaro da maƙwabtan jihohi ke fuskanta wanda suka haɗa da fashi da makami da satar mutane, suka ga akwai buƙatar a yi wani shiri na musamman don tunatar da gwamnatin jihar Kano kan matakan da za ta bi don tabbatar da tsaro a ciki da wajen jihar.
Tsaro shine komai a duk duniya ma, kuma kun san cewar abubuwan da suke faruwa a jihohin kusa da nan Kano da ma duk Najeriya baki ɗaya, akwai wannan fashi da makami, akwai satan mutane, akwai harkar ta'addanci. Amma a nan Kano alhamdulillah kun san cewar wannan abu ya lafa sosai saboda gwamnati tana iya ƙoƙarinta akan wannan ɗin. Kuma kun san cewar ko su 'yan masu satan mutanen yawanci in suka shigo Kano za ku ji an kama su. Yawanci za ku ji an kama su. Shi sa muka ce za mu yi wannan tattaki domin mu zo mu ga mai girma gwamna kuma mu gaya mai abin da yake zuciyarmu duk, sannan kuma mu kirawo gwamnati ta ƙara sa ƙaimi akan tabbatar da cewar Kano an kare ta daga duk irin waɗannan ta'addanci.
Da yake jawabi, gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa tuni gwamnatin jihar Kano ta siyo wata na'ura wadda za ta taimaka wajen gano masu laifi a duk inda suke.
Nan kuma mun gaya musu muna da wata na'ura ta zamani wacce take wato tana iya ɗaukar mara gaskiya idan an riga an samu wayarsa, tana iya jin irin wato lafazin bakinsa da waɗanda ya wayoyi fiye da shekara 2 da suka shige. Ana iya samo duk wani wanda ya buga waya, ana iya ganin waya ya buga waya, kuma ana iya samun muryar ma me suka ce. To wannan yana ba da labari ƙwarai da gaske. Saboda kai an kama mutum ɗaya, ƙarshen sai an kama wajen mutum 50 ko mutum 100, kuma duk za ka same su suna da laifi akan wannan. An kama bindigogi da yawa iri-iri, an kama kayan faɗa, kayan yaƙi da yawa, duk an kama su, hatta masu satar mutane. Kai wani ma abun mamaki shine akwai waɗanda suka sace mutane, su kuma wannan na'urar sai aka yi amfani da ita aka nuna inda uwar ɗaya daga cikinsu suke, aka je aka sato uwarsa, kuma su security suka je su ma suka sato uwarsa.
Gwamnan ya kuma bayyana cewa gwamnatin Kano za ta ci gaba da baiwa jami'an tsaro duk wani haɗin gwiwa da suke buƙata don tabbatar da zaman lafiya a jihar nan. Wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail ya rawaito cewa sakataren ƙungiyar Barista Mujittaba.
Gwamna ya fito tare da gaba ɗaya hukumarsa da ayarinsa, sun zo an tattauna da su kuma sun faɗi irin ayyukan da suke yi wanda an gamsu da shi, alhamdulillah.
Ƙarshen rahoton kenan, Suhaib Awal Gwagwarwa.